Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمكم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 74. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haska mutanen jihar Katsina baki ɗinsu, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnati ce ta zo ta faɗa da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, amana, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnati a Najeriya wadda ta zo da taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu in ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun shiga cikin taitayin, kuma muna cikin nadama. Wannan fitowa fitowa ce mai taken karya doka da amincewar gwamnati. Kuma labari ne za a baku mai sahihanci game da wani kamfani wanda ake ce ma Verdant Agri-Tech Limited, wanda kamfani ne mallakar Abdulkadir Nasir 'yan mama, wanda shi ne mai baiwa gwamna shawara akan harkokin KASID, tallafa ma mutane na economic empowerment. Kamin mu shiga cikin wannan shiri, kila masu saurare ko masu kallo, kila kun ga wata kasida mai taken mai suna Ballpoint, wadda aka wallafa da Turanci, wadda kuma ya zuwa yau an kai dukkan wata cibiyar gwamnatin jihar Katsina, manyan-manyan ƙananan, kowace an kai mata guda ɗaya, kowa ya karanta kuma kowa ya amince. Sannan an girke wannan kasida ofis ɗin Mustapha Inuwa, ana sai da kowace ɗaya ₦1,000. Sannan an wallafa wannan kasida ne ƙarƙashin haɗin gwiwa tsakanin Manir Yakubu, mataimakin gwamna, da Mustapha Inuwa, da shi mawallafin wannan littafi, wannan kasida, Babangida Kakaki. To bari mu fara dai. Babangida Kakaki ɗan jarida ne korarre wanda ke garin Kaduna. Saboda hassadarsa da cin amanarsa da yaudararsa da baƙin cikinsa da nukurarsa da yaɗa jita-jita, ƙungiyar 'yan jarida ta Katsina ta jihar Kaduna ta yi masa korar kare. Saboda haka kowa ya san yana harka da korarre maci amana, mai hasada kuma butulu. Sannan Babangida ba kowa ba ne illa ne illa najasa a cikin 'yan jarida. Yadda ka san ana ce ma alade najasa, to shi najasa ne a cikin 'yan jarida. In ku mutum na ta baba, ya zo ƙungiyar 'yan jaridu ta Kaduna, duk wanda zai tambaya ya tambaye shi wane ne Babangida Kakaki. Saboda ka abin za ku karanta, za ku karanta ne daga najasa. Na biyu, shi alade ne farautar, kuma a ce ma ɗan farauta, karen farauta ne, to shi aladen farauta ne na labaran mutane wanda ake so a masharri, a makasafi, a mayafal. Ni abin aka rubuta a cikin wannan abu wallahi ya birge ni. Me yasa ya birge ni? Shi Mahadi, duk magana da nake yi, in na ce an yi cuta, an yi sata, an ci amana a Kasaroma, sai in ba ku takardu, in ba ku suna, in ba ku sunan kamfani, In ba ku sunan mai kamfani, in tabbatar muku da cewa ma'aikacin gwamnati ne ke da kamfani, yana kwangila da kamfaninsa a cibiyar gwamnatin da yake aiki. In na ce an yi cuta, an yi yaudara, an yi sata a Ruwasa, sai in ba ku cikakken dalilu da takardu. In na ce ana cuta, ana sata, ana ƙarya, ana yaudara a Subeb, sai in ba ku hujjoji. In na ce ana cuta, ana ƙarya, ana yaudara a ofis ɗin mataimakin gwamna, kwamishinan agriculture, sai in ba ku hujjoji, in ba ku madogara. In na ce ana cuta, ana sata, ana yaudara a Ministry for Works da kuma Kasaroma, sai in ba ku hujjoji. In na ce an yi cuta akan harkar ba da wutar lantarki a Katsina, sai in ba da hujjoji. In na ce an yi cuta wajen sayan man da ake samu janareta, sai in ba ku hujjoji. Haka nake yi ƙarƙashin qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Amma a cikin wannan kasida mai suna Ball Point, babu inda aka ƙaryata Mahadi, babu inda aka kawo takardu saɓanin takardun Mahadi, ba inda aka ruwaito aka ce takardun bankuna da kuɗin da ajiyar banki da Mahadi ke ɗan lamba duk ƙarya ne. Babu inda aka ƙaryata cewa kuɗaɗen da Mahadi ya ce sun shigo jihar Katsina cikin wata 59 ƙarya ne. A'a, abinda aka riƙa yi sai a ce ƙarya ne, sai a yi sharri, sai a yi zambo, sai a yarfar. Na bar ma masu karanta wannan kasida ta Ballpoint su tace, su fitar da gari, tsakuwa da dissa, su fahimci cewa irin wannan takaddamar fa, ni cewa ne wanda bai kai ni kotu ba Allah ya isa. Wanda na faɗi sunan shi ko sunan ma'aikata ko sunan kamfani bai kai ni kotu ba, Allah ya isa. Maimakon ka tafi ka kai ni kotu a fitar maka da hakinka, sai ka je ka neman aikin taimako. Me aikin taimako? Ai babban taimako ne ka zagi Mahadi, kai mai sharri, kai mai ƙazafi, kuma ka biya kuɗi a yi masa. Ran lahira in cinye sallarka, in cinye azuminka, in cinye hajjinka in ka taɓa zuwa. Dama hajjin ƙarshe da kuɗin haramun ka je, in cinye duk wani aikinka na alheri. Muna tsaye gabanka, Allah ya ce Mahadi je kai aljanna, kai kuma in baka da hidima tsakaninka da Allah, ka kwaci kanka in za ka iya. Wannan shine ya kamata in gaya muku labarin da wallahi akwai gaskanci a cikinsa. Sannan mataimakin gwamna Manir Yakubu, kwamishinan agriculture, taron da kai rana Asabar da mutane guda huɗu 'yan jarida, wanda ya musabbaba fito da wannan kasida ta Ballpoint, wanda kuma ka ɗauki kwangila ka ba su cewa su riƙa yi Mahadi sharri da ƙazafi da ƙarya da yarfar, cikakken labari ya zo mani. Na san su, na san sunayensu, na san irin talaucin da suke ciki wanda ya sa 'yan ƙananan kuɗi suka ja ra'ayinsu aka ba su aiki na haramun. To mataimakin gwamna, wallahi daga ni ba a ƙarawa. Zan maka shiri guda biyar a jere naka na kanka. Zan fara ba da labari tun daga Mai Dare, kafin kowa san labarin Mai Dare game da kai. To zan ba da cikakken labarin Mai Dare da kai. Zan ba da labarin yadda kake cuta, kake yaudara, kake satar kuɗi ƙarƙashin ma'aikatar gona da haɗin gwiwar Zaz Construction, Prime Cost Consultants, Khadij Khair da sauran kamfanoni guda huɗu wanda suka zama maka karantatsa karnukan farauta na sata kuɗin jihar Katsina. Kuma duk waɗannan buhunan kuɗi da ake zuba maka a cikin mota kullum, a gabana ake yi. Zan kawo maka hotunan lokacin da ake zuba maka kuɗi a cikin buhunna. Zan kuma kawo maka labarin yadda kake amfani da sunayen matanka kake cutar gwamnatin jihar Katsina. Insha Allah wannan guzuri ne wanda da kanka ka nemo ma kanka. Kuma insha Allah ƙudurinka na zama gwamna, ganin cewa an kai Mustapha Inuwa ƙasa, wallahi tallahi ka kuskure.
Mahadi zai jagoranci zuwa kotu mu tsaida ka daga wani ƙudurin zama gwamna, saboda za mu tabbatar ma gwamnati cewa kai macuci ne, ka ci amana a matsayinka wanda ya rantse, kuma ka karya doka. Wanda ya karya doka ba a bashi amanar mulki. Insha Allahu ni zan wannan jagoranci ko zan tabbatar haka. Motocin da aka saida maka jibji guda biyu, bayan an je an kashe musu miliyan 5-5 a Kano, aka dawo aka saida maka su a matsayin scrap, su ma labarin su zai fito Manir Yakubu. Insha Allah kuma mun ɗaura, mun ƙulla, mun sa zare yadda ka san shago da goto, yadda ka san shago da ɗan kincimi, yadda ka san shago da lawalli, yadda ka san jago da ɗan dunawa. Wallahi sai mun kai wurin ni da kai. Wannan fitowar 74 za ta ba ku labarin ci gaba da cin amana na jami'an gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin yayana Dallatin Katsina, Right Honorable His Excellency gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari. In ku tuna, da wuya a baya ba ku tuna ba cewa na ba ku labaran ma'aikatan gwamnati daban-daban daban waɗanda suke da kamfanin nan, suke amfani da kamfanin nan suna yin kwangila a ma'aikatan da suke, suna cin amanar mutane bayan doka ta hana. Kuma gwamna ya ɗaure musu gindi, ya sa musu ido, ya san da maganar nan, ya kasa yin komi saboda wani irin rauni da Allah ya jarabe shi da shi, raunin da bai iya kwatan ma kanshi 'yanci, balle ya kwatan ma mutanen jihar Katsina 'yancinsu. Wannan kamfanin zama ku labari shine Verdant Agritech Limited. Wake da shi? Abdulkadir Nasir ‘yan Mama, wanda shine
mai ba gwamna shawara akan harkokin KASID.
KASID wani tanadi ne aka wanda ake ba mutane jari, shi ma sai wanda aka ga dama, sai zaɓaɓɓu, sai shafaffu da mai. Ina da cikakken rahoto na KASID da adadin kuɗin da aka ba su da suna wanda aka ce an baiwa kuɗaɗen nan, hada lamba wayoyinsu, hada account number ɗinsu da bankunansu. Zan ba ku shi ma cikakken labari game da wannan. Amma wannan dai kamfani na Abdulkadir Nasir ba haka nan kawai na ƙirƙiro shi ba. Ga takardar na sa mata A. Bincike ne na je nawo a hukumar da ke ma kamfanin na rajista a Najeriya, Corporate Affairs Commission. Za ku gan shi da sunan kamfani, da sunan Abdulkadir, da sunan 'ya'yansa, da sunan mutane guda biyu. Abdulkadir ne wanda ke da kaso mafi tsoka na jari a cikin wannan kamfani. Zan sa maku wannan takarda ta CAC tare da wannan murya a WhatsApp za ku gani. To, ba yi rajistar kamfani ba ne laifi. A'a, shi ne mai ba gwamna shawara kuma yana ansa albashi a ƙarƙashin jihar Katsina. Saboda haka dokar gwamnatin tarayya ta faɗa kansa cewa matuƙar kana aikin gwamnati an haramta maka buɗe kamfani, kuma an haramta maka yin amfani da kamfanin kai kwangila. Musamman ma haramcin sai tsananta cewa ba da za a yi ka buɗe kamfani kai kwangila inda kake aiki, har inda baka aiki ma an haramta maka matuƙar kana ansa albashi, kana ma'aikacin gwamnati har sai da ka sauka. Masu hankali dabara in suna da kamfani ana ba su matsayi sai su aika da takarda cewa sun sauka. Shi da yake hankalin shi bai kai nan ba, kuma ga ya fito da gidan da ya kamata a san doka, bai yi haka nan ba. Ga kamfanin da ya buɗe. Abin mamaki, a ƙarƙashin ci gaba da karya doka, Manir Yakubu, mataimakin gwamnan jihar Katsina, wanda shi ne kwamishinan aikin gona jihar Katsina yanzu, ranar 4 ga watan 7 shekara ta 2018 sai ya rubuta ma gwamna wata kasida wadda ita ma ga ta nan zan liƙa maka, na sa mata number 1.
Da kasida ce da sa hannun shi mataimakin gwamna Manir Yakubu. Me yake cewa kasida? Sai yake cewa, mai girma gwamna, ina so ka ba da dama a baiwa wani kamfani mai suna Verdant Agrotech kwangilar ya gina yanar gizo-gizo, website kenan, da dandalin sadarwa na manoma a kan kuɗi miliyan 331 da dubu 767 da naira 992 da kobo 66. Idan ya yi wannan dandali na yanar gizo, website, to ana so ya sada dukkan manoma su riƙa kallon wannan dandali, sannan wannan dandali a riƙa ganin shi a jikin talabijin. Shi kan shi kamfanin ya ce ya ƙware da yin irin wannan dandali na yanar gizo-gizo, kuma ya san makamar wannan abu, kuma zai baiwa manoma labarai masu kyau game da aikin noma ga kuma da zuwan damana, da ko za a samu ruwa ko ba za a samu ruwa ba, kuma zai ba da labari game da manomi zai je ya samo basussuka. Aka ce ana so a ba da aikin nan. Sai mataimakin gwamna, ko dundumi yake fama da shi, sai ya ce ma gwamna, duk da kasancewa babu kuɗin ba da aikin nan, ina son ka ban dama a fito da kuɗin nan ƙarƙashin wani abu wanda bai da tababa, miscellaneous. Wai a koma ba kuɗin yin wannan aikin, amma a koma a cikin wasu kuɗaɗe na can ajiye, a nemo su ƙarƙashin miscellaneous a ba da aikin nan saboda an matsu. A cikin ƙasida na sai gwamna ya ce, ina mamaki ya za a ce aiki mai girma irin wannan ba kuɗin yinsa, sai an je an kalato daga cikin abin da bai da tabbas. Sai mai da mai girma mataimakin gwamna. Wannan 4 ga watan 7 kenan, bai da tara ba wallahi. Mataimakin gwamna 24 ga watan 10 sai ya sake mai da mai girma gwamna, sai ya ce na samo inda za mu wasosan kuɗi a ƙarƙashin Fadama Project, Fadama 3 na Katarda. Akwai kuɗi da yawa, ina so ka ban dama in ɗauko miliyan 500 daga ciki in kawo ma'aikata ta don dai mu yi wannan aikin. Sai gwamna ya ce to na yadda a ƙwato kuɗi daga Katarda miliyan 500, aikin da za a yi da su can na hana, a zo a yi wannan aikin na kamfanin Abdulkadir Nasir ɗan Mama. Saboda haka aka ba shi umarni, aka ce na yadda a ba da aikin. Sai aka taho ranar ne ana zuwa ko sai aka zo ran 31 ga watan Januwari, sai hukumar zartarwa ta jihar Katsina gaba ɗaya, da gwamna da mataimakin gwamna da kahin gwamna, kahin mataimakin gwamna, sakatare Mustapha Inuwa, da dukkan kwamishinoni da manya-manyan masu ba gwamna shawara, sai suka zauna 31 ga watan Januwari, 31 ga watan Januwari, sai aka ce an ba da wannan kwangila zuwa ga kamfanin Abdulkadir a kuɗi nawa? A kuɗi miliyan 331. Lambar bashi wannan aiki, reference letter na award letter, ita wannan takarda wanda mataimakin gwamna ya nemo izinin na Katarda, ga ta nan bayan na haska muku, na sa mata number 2. Takardar shaidar ba da aiki da aka baiwa Verdant Agrotech Limited ita ce mai lamba KTS/TS/award letter/S25 volume 3335. Aka ce mashi gwamnatin jihar Katsina ta ba kamfaninka aikin yin dandalin yanar gizo-gizo, shine website. Website yanzu in ka ɗauko ɗan secondary ka bashi, in Allah da ka bashi 30,000 gobe zai baka. Website na 30,000 shine aka ba da akan miliyan 331 da dubu 767 da naira 992 da kuma 66. Ga sharuɗa, sai aka ce za a ba kamfanin Abdulkadir Nasir ‘yan mama kishi 65 somantaɓi, wanda shine miliyan 215,645,000 da naira 195 kuma 33. Abin mamaki, ba a ce ya kawo wani insurance bond ba, ba a ce ya kawo bank bond ba, ba a ce ya kawo duk wani abu wanda a dogara ga shi ba in kuɗin sun salwanta. Haka aka ce aka ba shi wannan kuɗi 25 65%. Sai aka ce kishi 25 kuma, wanda shine miliyan 82,941,000 da naira 998 da kuma 16, za a ba shi wata 2 kafin ya gama aiki. Aka ce sauran 10% kuma, kishi 10, miliyan 33,176,000 da naira 799 da kuma 27, za a ba shekara 2 bayan an gama aiki. Zai ci gaba da kulawa da wannan dandalin yanar gizo, wannan website, har shekara 2. In ya gama, za a ba shi sauran cikon 10% bayan shekara 2. Yau an wuce shekara 2 da ba da aikin nan, an ba da kuɗaɗen da aka ce za a bayar, amma aikin na har yanzu kishi 15 aka yi cikin 100 na aikin nan. An ba da kuɗi kishi 80 bisa ɗari, an yi aiki kishi 15 bisa ɗari. Kai, wai ba duk wannan bai isa ba, wallahi sai ga cikin wannan shekarar ba a gama aikin nan ba, sai mataimakin gwamna ya ƙara rubuta wata ƙasida mai lamba kamar haka: KTS ODG S492/temporary volume 1 page 4. Sai rubuta ma mai girma gwamna cewa ina son a ƙara ma kamfanin Abdulkadir Nasir kuɗi miliyan 49,078,000 da naira 785 da kuma 60. Ita ma wannan buƙatar da kuma sa hannun mai girma gwamna da amincewar shi, ga yana sa muku ita a nan matsayin C. Ba wannan kamfanin shi ne ma na farko wanda gwamna ya ba da izini, ya ba da dama a ƙara mashi wa'annan kuɗi. Duk da an ƙara wannan kuɗi, har yanzu dai aiki na nan 17 bisa ɗari, amma an biya kuɗi 80 bisa ɗari na ayyuka. To abin mamaki shine, wai irin wannan ita ce gwamnati mai amana? Wannan shi ake ce ma amana? Ma'aikacin gwamnati mai asa albashi ya buɗe kamfani, a bashi aiki a ma'aikatar gona, a biya shi kuɗi, ya ƙi yin aikin nan yadda ya kamata, a ƙara mai kuɗi ya ƙi yin aikin nan, kuma an san doka ta hana, kuma a sa ido, kuma so ake kowa ya yi shiru. Wallahi ba za mu yi shiru ba. Wallahi yaƙi da yaudara da cin amana, yaƙi da yaudara cin amana, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Allah ya ce ya hana kansa zalunci, ya hana zalunci tsakankanin mutane, kuma ya umarni a yaƙi zalunci da dukkan damar da aka samu. Wanda ke yaƙar zalunci, in ya mutu yana yaƙin nan, Allah ya mashi bushara da aljanna. Saboda haka ku shirya, yanzu aka fara. Zan ba ku labarin wani kwamishina yanzu mai riƙe da wata babban ma'aikata, wanda shi ma ya ci amana, ya buɗe kamfani, ya riƙa ba kamfaninsa aiki a ma'aikatar da yake a matsayin shi na kwamishina. Sannan daga ƙarshe, kwamishinan shari'a El Marzuk, abokina, kwanakin baya na yi wani shiri, na ce an yi wani taro a wata gidan gona. Na faɗi funanen mutanen da suka yi wannan mitin, na faɗi me suka yanke za su yi. Kwatsam ran Asabar sai ka kira ɗaya daga cikin wa'annan ambata, wanda ɗan PDP ne, ba APC yake ba, kuma baka taɓa kiran shi a waya ba, baka taɓa mashi alheri na kokobo ba, sai ka kira shi, wane e, kana ina? Ya ce maka bana na tafiya. To ka dawo Katsina, ka zo ka kai Mahadi ƙara, Saboda kasafin da ya maka. Ansar da ya baka wallahi ya burge ni. Abin da kuka tattauna kai da shi a waya ina da shi. Ce maka shi ba zai kai Mahadi ƙara ba, saboda Mahadi na da hanyoyin samun labaransa hanyoyi daban-daban. Ni kuma abin da ke ce maka El Marzuk shine inda da gaske kake yi, na kira jami'an gwamnatin ku da yawa ɓarayi, na kira su mayaudara, macuta, maƙaryata. Kamata ya inda gaske kake kana wakiltar gwamnati, kuma inda ka san doka a matsayinka na lauya, Mustapha in ya kamata ka fara tunkara ka ce mashi, sakataren gwamnati, a matsayina na lauya na bincika, na karanta, na fahimci cewa kana da madogara babba ta kai Mahadi ƙara, saboda ya ce maka ɓarawo, ya ce maka macuci, ya ce maka mai yaudari. Tunda ɗan APC da ɗan uwanka, ya kamata ka je ka ce ma gwajo-gwajo, Mahadi ya ce maka ɓarawo, macuci, mace amana, kana da madogara a doka ka kai shi ƙara, ka zo in jagoranta ka kai Mahadi ƙara. Kamata ya ka je ka ce ma ED na Ruwasa da MD na Ruwasa da MD na Kasaroma, duk ku zo mu je mu kai Mahadi ƙara. Ya kamata sunaye daban-daban irin su Masa'udu da suka yi saci kuɗin mutane na ce masu ɓarayi, ya kamata ka ce kai masu jagoranci su kai ni ƙara. Amma sai ka fita daga cikin APC, sai ka yi wajen NPDP ka ce kai Mahadi ƙara, sai nuna maka cewa ya fi ka wayau, ya fi ka hankali, ya fi ka sanin ya kamata. Kai ma ina nan zuwa wurinka Almarzuk. Kuɗaɗen gwamnati da aka karɓa aka yi shari'ar Shema da special interest da ake baka da kuɗaɗen da kai ƙarya ka ansa ka ba lauyoyi da sunan shari'ar gwamnati, shari'ar Masari da cikin kuɗin gwamnati suna nan a hannu. Lokaci zai zo zan maka tambayoyi ina wa'annan kuɗi, ka shirya bani ansa. Ina fatan ba da su ba ne ka sayi wa'annan gidajen na Kaduna, da inda su ne lalle za mu karɓi gidaje, za mu karɓi gidajen Kano, za mu karɓi na Abuja, za mu karɓi Kaduna bi iznillah in Allah ya ara mana rai da lafiya da tsawon kwana. Daga ƙarshe, Babangida Kakaki, ina tabbatar maka har ga Allah, Mustapha Inuwa da Manir Yakubu sun kai ka sun baro ka, sun sa ka fara abin da ba za ka yi idawa ba, abin da ya fi ƙarfinka. Kai da ka ɗabbaƙa kake rayuwa da yaudara da cuta da ƙarya da hasada da cin amana, ina kai ina samun nasara a irin wannan faɗa? Wannan faɗa ba na gurgu ba ne irinka. Wannan faɗa ba na nakasashe ba ne irinka. Wannan faɗa ba na jahili ba ne ke dahumi da ƙiƙi irinka. Faɗa ne na masu ilimi, faɗa ne na masu hikima, faɗa ne na waɗanda suke da abun faɗa a madogara ta gaskiya, faɗa ne na marasa tsoro, faɗa ne na waɗanda ke neman lawada wajen Allah, faɗa ne na ƙwato mutane da jin daga hannun macuta, mayaudara, maƙaryata, mahasada. Baka da tarihi irin yin wannan faɗin. Tarihin ka shine ka anshi kuɗi, kai cuta, kai yaudara, ka ci amana, ka yadda ka zama ka aladen farauta na duk inda ake so a yi sharri, a yi zamba, a ƙarya. To ka zo ƙarshen hanya, daga nan ba ka ƙare. Ka zo abin da ke ce mai end of the road. Ina nan ina jiranka, za ka haye mani. In kuma kana so ka ƙara kawo Rashida uwarka wuri na ta yi maula, ina nan ina jira. In kun zo, kai daban, Rashida daban, maula daban, Takutuha daban, zan ba da abin maula, zan ba Takutuha, za mu gaisa don na santa kafin a haife ka kuma ka tambaye ta. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qital Wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati.